Mai girma sabon kwamishinan ilimi na fasaha da ƙere-ƙere na jihar Zamfara, Malam Wadatau Madawaki. A halin yanzu dai al'ummar jihar Zamfara sun fara ganin irin kamun ludayin gwamnatin mai girma gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare, a sha'anin kula da ilimi da kuma farfaɗo da ilimi a jihar ta Zamfara. A cikin jawabin mai girma kwamishina bayan shigarsa ofis, ya bayyana irin halin da ilimi ya tsinci kansa a jihar ta Zamfara tsohuwar gwamnati, inda ya tabbatar da cewa dukkanin sha'anin ilimi a jihar Zamfara ya taɓarɓare, wanda a halin yanzu gwamnatin mai girma gwamna ke ƙoƙarin ganin ta farfaɗo da su, kamar yadda za ku ji a cikin jawabansa, wanda ya kasance bayan shigarsa ofis ya fara da magance matsalar NECO wanda ɗaliban jihar Zamfara suka daɗe suna fuskanta.
Wallahi.
Kowane ɓangare na ilimi a jihar Zamfara ya taɓarɓare, babu abin da yake tsaye. Yau ilimi abin kokawa ne idan aka duba aka gani ko a cikin tsarin jihohi.